Za su amsa tambayoyin da za a yi. Daga ƙungiyar yara ina da mutane uku a nan. Patience Ibrahim, Patience Ibrahim, ya fita. Za a nema musu kujera. Ku tafa mata aka fito. Sannan akwai Abida Damisa. Sai na ƙarshe akwai Jennifer Yakubu. Sannan daga ƙungiyar matasa akwai na ɗaya Samuel Godfrey. Sai na biyu akwai Favor Yusuf. Na uku akwai Sandra Aliyu. Sai ku tafa musu. Bari ku ji kashedin abun. Ina da tambayoyi a nan daga namba 1 zuwa namba 13. Idan na kira ka, za ka bani namba da kake so a karanta maka, sai ka faɗa amsa ɗin. Kowane amsa akwai lokaci. So, okay, kowane ɓangare, misali yara za ku zaɓi namba da za ku amsa, kuma kowane ku zai iya ba da amsa wanda ya sani. Second 2, second, okay, second 20, kuma maki 2 ne ga kowane tambaya. So zan fara daga timekeeper na, okay, shi ne zai dinga ƙirga mana lokaci. Lokacin ka ya yi sai. So zan fara daga Okay, so zan fara daga ƙungiyar yara, tunda yau ranar ku ne. Bari ku choose number. Number 1. Okay. Tambayan yana cewa, sa'an da ranar ta yi, dukansu suna tare wuri ɗaya. Wace rana ce kuma su wane ne suka taru wuri ɗaya?
Day of Pentecost.
Okay. Bari karanta da Turanci. And when the day of dash was fully come, they were all in one accord with one peace. What day was that, and who are the people in one accord?
On the day of Pentecost.
Okay, you said?
On the day of Pentecost.
And who were in one accord? Mu tafa mata, ta ci wannan ansa. Yara suna da maki 2. Muna yin wannan quiz ɗin daga cikin littafin Ayyukan Manzanni, Acts. Duka tambayoyi daga wannan da takarda ne. So matasa, ku zaɓa tambaya.
15.
13 ne, ya kai 13 ne.
Ku ba da kunya.
Okay, 5. Question 5 ya ce, da mutanen suka ji almajiran Yesu na magana da yarensu, menene suka ce?
Hallelujah.
Lokaci na tafiya. Ce da mutane, okay, and when the disciples were speaking in other tongues, what did the people say?
The people said that they were drunk.
Okay. Yes. Mutane suna da maki 2. Suna da maki 2. To, yara, fili domin ku. Wani tambaya kuke so? 2. Ya ce, wane ne ya ba da shawara cewa dole ne a cika Nassi na cikin matsayin, okay, na cike gurbin matsayin Yahuda Iskariyoti? You know, when Judas died, they suggested that they should choose someone that would take his place. Who was that person that made that suggestion?
Lokaci na tafiya. You said? Eh, daidai ne, Peter, Bitrus ne. Bari ku tafa musu. Suna da maki. Matasa. Tambaya.
Number 6.
Number 6 ya ce, menene bayanin da Bitrus ya yi ma jama'a akan maganganu da suke yi, da suke magana cikin harsuna? Mun san cewa, okay, when the disciples were speaking in tongues, when people were saying that they were drunk and other things, what explanation did Peter do on that day? Wani bayani ne ya yi ma mutane? Lokaci na tafiya.
Ya gaya musu that they were filled with the Holy Ghost. Sai ya
Lokaci ya yi, wannan bai cika amsan nan ba. One mark ne, saboda ya gaya musu cewa ba masu maye ba ne, ba su sha giya ba, don mutane suna ta ce sun sha giya da tsakar rana. So zan ba matasa maki ɗaya. Yara, lokaci da muke. Okay, the bonus ma ga yara. Okay, na faɗa ansa. So yara.
Ka ba ta ansa, eh.
Yara, ku ci gaba. Number 4. Menene alama cewa waɗanda suka jira suna samun ziyarar Allah? Menene alama cewa waɗanda suka jira suna samun ziyarar Allah? Okay, what is the evidence that shows that those that wait on the Lord will have visitation? You know, the disciples, they waited, but sun jira, Ubangiji ya ce su jira, kuma sun jira. Menene alama jiran nan da suka yi? What was the evidence that shows that they waited on the Lord? Lokaci na tafiya.
Ruhu Mai Tsarki ya sauko a kansu, Holy Spirit came upon them.
To, Lokaci ya wuce.
Sai ya nuna cika.
Baki ba da cikakken ansa ba, sun yi magana da waɗansu harsuna. Bari mu tafa musu, suna da maki ɗaya. To, matasa. Matasa, ku yi sauri.
Number 3.
Number 3. Yana cewa karanta Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 8. Acts chapter 1 verse 8. Recite it.
Akwai canza question.
Ina?
But ye shall receive power.
Anybody can answer.
But ye shall receive power when the Holy Spirit come upon you.
Lokaci na kurewa. Ko da Turanci.
Can I summarize it?
Lokaci ya kure.
Ye shall receive power.
It has passed. Ya, and bonus, yara. Ku ci.
But ye shall receive power.
But you will receive the Holy Spirit, and you will be my witnesses, telling people about me everywhere, in Jerusalem, throughout Judea and Samaria, and to the end of the earth.
Baba, suna da plus one. Yara suna da plus one. Yeah, question number 7. Ya ce, yaushe ne wannan mutumin da ke zama a bakin ƙofar ikkilisiya yana bara ya zama gurgu? For how long has he been crippled? For how long? Tsawon shekaru nawa ne yake wannan matsayin da yake ciki na gurgunci? Do you understand? For how long has he been crippled? The man that was at the gate, the temple gate. What? Ansan ku kenan?
Timekeeper, ka manta ne?
As a bonus.
Praise the Lord. He was at the, since he was born.
Yes.
Am I correct?
Matasa suna da bonus plus one. To, matasa, tambayan ku. Ask your question. Choose your question.
Number 10.
Ya ce, menene sunayen mutanen da aka zaɓa domin maye gurbin Yahuda Iskariyoti? Those that were chosen, that were selected to be picked to replace Judas Iscariot. They choose two people. What?
Amen.
Amen.
Number one was Joseph, also known as Barnabas. Also known as, yes, now, okay. This and Matthias. Am I correct?
Suna da plus, suna da two. To, yara. Eight. Wani kyauta ne manzanni biyun nan suka ba gurgu, kuma menene sunayensu? Okay.
A'a. An faɗa daga baya.
Ba su gane ba. When, okay, those, what, eight ba? What gift did the two disciples give to that lame man at the gate of the temple? And what were their names? The disciples, what were their names? No, what gift did they give the lame man, and what were their names?
They said that in the name of Jesus that he should rise up and walk, and their names were Peter and John.
Daidai ne, mu tafa musu. Suna da maki biyu, matasa. Number 9. Wane ne suka yi alkawarin sayar da mallakarsu domin su ba Ubangiji kuɗin? Wane ne suka yi alkawarin sayar da mallakarsu domin su ba Ubangiji kuɗin? Who are those two people that promised to sell their possession and bring the money to God? Haka suna da maki biyu.
Amen.
Yara. Number 11.
It's not even got the time.
Number 11 yana cewa, ta wace dalili ne ya sa almajirai 12 suka ce a zaɓi mutum bakwai daga cikin masu bi wanda za su gudanar da sha'anin rabon abinci? What was the reason that made the 12 disciples to suggest that seven people be chosen to foresee the issue of distribution of food among the Christians?
They said that they should choose those seven people so that they will teach people about God, not for them to be sharing food.
Okay, what was the reason that made them to suggest that? Something happened that made them
Because the people were themselves.
Yes, ya musu. A lokacin da an samu damuwa wajen rabon abinci, 'yan Hebrew sun gan cewa wato ana cutar su, ba ba ma widows nasu da mata, ba ba su abinci, wato ana kamar ana cutar su. So shi yasa suka wannan, aka ɗauki wannan shawara cewa za a zaɓi mutane bakwai wanda za su dinga gudanar da wannan. Matasa, lokacin tambayan.
Amen. Number 12.
Number 12. Okay. An samu karuwar masu bi a ranar Pentecost. Rayuwa nawa, mutane nawa aka samu ƙari a ranar Pentecost?
About 100 and
All of you, you can
If you know it.
10,000.
400.
3,000.
Correct. Then
3,000. So, who dey there?
Ask your question. Choose your answer. Choose your question.
Which other question do you
Okay, we have question 13 and question 2. No, question 13 and
Question 13.
Okay. Question 13. Bayan misalin sa'a nawa ne Safiratu ta shigo ta yi wa almajiran bayanin shirin da suka yi tare da mijinta? Okay, after how many hours did Sapphira enter to explain to the disciples what they planned with her husband? Is that your final answer? Is that your answer? 1 hour. So,
Okay, thank you for Atlanta.
Bonus.
Praise the Lord. 2 hours. 3 hours.
Which one?
Just when you choose one, that's what it's
Awa 3 ne, misalin bayan awa 3 ne ta shigo kuma ta yi bayani kamar da suka shirya. So mun zo ga ƙarshen wannan kacici-kacici.
Abin Kiristanci.
Mu tafa musu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yara suna da maki 11, matasa ma suna da maki 11.
Amen.
It's not possible. It's not possible.
Mu tafa musu.
So za mu fara da matasa, Bro Sam.
Hallelujah. Praise the Lord.
Congratulations. Sister Favor. Sister Sandra. Sister Abida. Sister Jennifer. And Sister Patience. So, mu tafa masu, sannunku da ƙoƙari.